Muna cikin fasali ko? Faslun al-iqama. Ma farq bain al-adhan wal iqama? Al-iqama, abin da ake cewa iqama shine in za ta da sallah akwai wani abu kamar kiran sallah da ake yi ko? Sai dai bambancinsa da kiran sallah, shi wannan ɗaiɗai ne banda kabarbari, shi kuma wancan kiran sallah ne. To zai yi ba magana akan wannan iqama ɗin, yaya iqama take, ita ma tana da sharuɗa ne ko ba ta da shi? Al-iqamatu sunnatun, iqama sunna ce, aukadu min al-adhan, wacce ta fi kiran sallah ƙarfi. Kiran sallah ma sunna ne ko? Akwai sunna ai mu'akkada. To kiran sallah, iqama ta fi kiran sallah ƙarfi. Saboda me? Littisali hadis salati, saboda sada ta da sallah. Ita ba a yin ta sai an tashi yin sallar, haka ne ko? Wa in taraha ma bainahuma batalat al-iqama. Idan aka yi jinkiri bayan an tada iqama, sai wani dalili yasa aka yi shiru aka saurara saboda wani dalili, to idan dalilin ya kau za a yi tada sallah, to wastu unifat, sai a sabunta a sake sabuwar iqama. An kiyaye? Saboda ita iqama idan aka tada ita babu abin da take sauraro sai kawai tada sallah. An kiyaye? To maimakon tada sallah sai wani dalili ya afku wanda aka shiru bata kafin tada sallar. An kiyaye? To bayan an gama dalilin, ko kuma wani ne ya zo zai wani bagana wacce take mai mahimmanci, sai ka tsaya ka saurare shi, bayan an gama to sai a sake sada iqama da kuma makamancin irin waɗannan. An fahimta? An gane? Wa qala ibn Kinana, dan Kinana ya ce, man tarakaha amdan, wanda yana sane ya bata da iqama, batalat salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Wanda ya zo yin sallah yana sane sai kita da iqama, suka ce sallah ta ɓaci. Fal ihtiyatu, magana wacce take kewayayya, an yi huta rasa alal itiyani biha, shine kiyaye a bisa zuwa da ita. An gane ko? Wala ya tasahalu fi zalika, ba a kasala cikin wancananka. Wa hadha fi haqqin rajuli, ita ta da iqama tana cikin haƙƙin namiji ne. Wa ammal mar'a, amma ka ga mace, fal iqamatu fi haqqiha, ta da iqama a haƙƙinta, mustahabbatun, mustahabbi ne. Akwai bambancin mustahabbi da sunna ko? Sirran, ita mace a ɓoye take yi. Wa in lam tuqim, idan bata ta da iqama ba, fala ithma alaiha, babu laifi a kanta. Ai mun faɗa ko? Dama abu uku ne a sallah: farilla, sunna, mustahabbi. Idan a sallah aka bar farilla, labudda sai an zo da wannan farillar, sannan kuma a yi sajada ƙabali ko? Idan a sunna ne aka batta, in an yi nisa da gurin, to shikenan ba sai an dawo da ita ba, sai a yi me? Sai a yi sujjada ƙabali. Idan mustahabbi aka bari, to ba ƙabali ba ba'adi. Haka ne ko? Wa lafzuha, lafazun ta da iqama: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Nan wajen qad qamatis salah akwai waɗanda sukan tayar su ɗaya, akwai wanda yake akan tayar su biyu. Kada akan ce qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Akwai waɗanda sukan ce qad qamatis salatu, qad qamatis salah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, sannan Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Duka hadisai sun zo akan kowace, an ji? Saboda haka kowace aka yi kuma ta yi. Wa ma zakarnahu min ifradil iqamati, da abin da muka ambata shi a cikin kadaita iqama. Menene kadaita shi? Shine Allahu akbar, Allahu akbar, waɗannan su ake yi so biyu. Ashhadu an la ilaha illallah ɗaiɗai ko, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah. Nan ne aka yi saɓani ko? Akwai inda za a iya maimaitawa, za a iya ɗaiɗai. In ka je wajen da suke maimaitawa yayi, in ka je wajen da suke ɗaya yayi. Ka san mafi yawancin mutane, abin da baka da ilimi a kai, idan ka karanta wani abu sai ka ga an faɗe shi saɓanin abin da kake, maimakon ka je kai tambaya, wai sai ka ce ai ba daidai ba ne. A'a, ba haka ba ne. An gane ko? Ma ada takbir, banda kabbara, fa innahu masna ko musanna huwa al-mashhur, shine a maimaita shi sau biyu shine abin da yafi shahara. Fa in shafa'a, idan mutum ya shafa'a, wato ya manta kenan ko, fa in shafa'a gairu takbiri la tujzi'uhu al-iqama. Idan mutum ya manta kabbara, to iqamar ba za ta isar mar ba, sai ya canja ta. Ana fahimta? Wala yaruddu ala man yusallimu alai. Mutum bayan ya tada iqama sai aka ce assalamu alaikum, to ba zai mai da sallama ba. An gane ko? Wal musalli mukhayyarun baina an yaquma lis-salati halul iqama. Mai sallah yana khayyara cewa yana tsakanin tada iqama da sallah, halal iqama, a halin tada iqama, au ba'daha, ko bayanta. Lokacin da mutum ya haka, Allahu akbar, Allahu akbar, to anan zuciyarka abin da take raya ma kawai ka shiga sallah. Daga nan, an gane ko? Tsakanin tada iqama da bayan an tada iqama, abin da ake so mutum ya sa a zuciyarsa kawai ya shiga sallah. An gane? Faslun, fasali, shara'itu salati, sharɗan sallah. Mun gama da kiran sallah, yanzu mun shiga sallah. Sharɗan sallah arba'atun, guda huɗu ne kacal, lalle a kiyaye. Menene na farko? Ɗaharatu khabathin an thawbi wal badani wal makani, shine tsarkin dauɗa gabarin jiki, gabarin tufafi da jiki da bigire. Lalle gurin da za a yi sallah, bigiren da za a yi sallah a kai ya zama mai tsarki ne. Lalle jikinka ya zama mai tsarki ne. Lalle tufafinka ya zama mai tsarki ne. To datti ma na jikinka an so a tsaftace shi. An gane ko? So yaya tsarkin yake na jikin da na tufafin da na dattin? In ka fara sallah, ko da tsarkin ya canja ba matsala. Sai malam ya ce ibtida'an wa dawaman. An gane? Tun daga farko kuma a dawwama da waɗannan abe da aka gaya ma tsarkin. An gane ko? Wa taharatu hadathin, da tsarkin kari. Lalle wanda zai sallah ya tabbatar baya ba shi yayi tsarki na kari. Menene tsarkin kari? Menene tsarkin kari? Fitsari, tusa, Mazi, bayan gida, sai me? Na'am, wadi. Shi ma ibtida'an wa dawaman, tun daga farkon farawa a dawwama kuma har a gama. Fi kulli salatin, a cikin kowace sallah, zati ruku'in, ma'abociyar ruku'u, wa sujudin, da sujjada, wa gairiha, da watanta. Wa satrul aura, da sitirce al'aura, bi kasifin, da abu mai kauri, bi musallafatin, ai da tsinca cace ita ake nufi, ai galizun, ai kakkaura. Idan mutum zai sallah, akwai kaya masu shara-shara ko, wanda idan ka sa za a dinga ganin jikinka ko? To in za ka yi sallah, yana daga cikin sharaɗin sallah kar ka sha sa tufafin da za a dinga ganin al'aurarka. An fahimta? To menene al'auran ne, kuma ina ne al'aurar? Malam ya ce wa auratul rajuli, al'auran namiji, min surratihi ila rukubatihi, daga cibiyarsa zuwa gwiwoyinsa, waɗannan su ne al'aurar ɗa namiji. Wa auratul mar'a, al'aurar mace, alhurra, wacce take ya ma'a ajnabi, tare da ajnabi, jami'u badaniha, baki ɗayan jikinta, illal wajaha wal kaffai, sai dai banda fuska da tafuka guda biyu. Fuska da tafayen hannu da tafin ƙafa, waɗannan ba al'aura ba ce ga wata macen, ga wata macen kuma al'aura ne. An gane ko? Akwai matar da in ka ganta sai ka ƙara waiwayawa. An fahimta? To kaga wannan dan ta sa niƙabi ba laifi ba ce, amma fuska kamar tawa, ki zo ki wani manna wani niƙabi kina ta yawo da shi, ina ma dan Allah ake sa niƙabin? Wai sun ce ai wai ashe wai gyara fuska yake, wai in an sa niƙabin wai fuska tana ƙara smooth kenan. Kaga ba dan Allah ba. In za ki da abin da addini ya ce a yi, in aka yi shi so ake a yi shi dan Allah. To in kai dan Allah sai ka samu ladan wannan. An gane ko? To daga cikin sharuɗan sallah istiqbalul qibla, shine fuskantar alqibla, illa fil qitali halil iltiham, sai dai banda a wajen yaƙi saboda hargitsi. An gane ko? Ai an ce dama ana sallah a lokacin da ake yaƙi, in dai lokacin ta yayi cika za a yi sallah ko a wani hali, haka ne ko? Wa fin nafilati, a cikin nafila, fi safari almubihi lil qasri, wacce aka kwana da wato kasaru, kasaru ake so a yi, lirrakibi, ga wanda ya hau abin hawa, wa man salla ila ghairil qiblati, wanda duk yayi sallah ba alqibla ya kalla ba, nasiyan, yana mai mantuwa, falam ya'lam, amma bai sani ba, hatta faraga min salatihi, har sai da ya idar daga sallarsa, a ada abadan, ya dawo da sallar har abada. Waja'a fi zalika khilafun, amma saɓani ya zo a cikin wannan maganar. An ji akwai waɗanda suke ganin idan har ka idar da sallar ne sai aka ce ai ba gabas ba ne, to ta ruwa ta sha. Wasu suka ce a tunda ka gano kuma lokacinta yana nan, to kamar yadda shi malam. An gane ko? Wakaza in kana jahilan aw amidan, haka nan in ya kasance bai sani ba ko kuma da ganganci, to shi ma wannan hukuncin yana kansa. Allahu alamu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya. Akwai tambaya kan karatun?